Karsashi, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki mai daidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Karsashi, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Hajja Umma ta ce, kai dai kan ɗan albarka ne, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, ya je can ya ƙarata, maci amana azzalumi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mama da nan yanayin ya sauya ta ce, na gode Usman, Allah ya albarka. Yanayinta gaba ɗaya ya sauya. An tira shi da ta amsa da amin, tana jinjina kai kaifin basira irin nashi. Ganin ya yi shiru bai kuma cewa komai ba, an tira shi da ta karanci yanayinsa sai ta yi murmushi tare da faɗin, Sidar tana ciki, ɗazu dai bacci take, yanzu kam na san za ta iya farkawa. Bai yi magana ba sai kansa da kawai da ya ɗan sunkuya tare da kallon agogon hannunsa yana kallon lokaci. A hankali mama ta miƙe ta shiga ɗaki. An tira shi dama ta bi bayan Hajja Umma ko hankalinta na nan akan TV. Miƙewa ya tare da kuma kallon agogon hannunsa, kana ya nufi ɗakin da Sidar take ciki. Tun daga bakin ƙofa ya kafe ta da ido har ya ƙaraso inda take. Tana kwance tana baccinta cikin kwanciyar hankali. Ta daɗa murjewa, ta ƙara kyau, ta yin sheƙi irin sheƙi da mai jego ke yi wanda bayan ta haife bebi tana wannan jinya na ruwan zafi da kuma abubuwansu na sirrinsu wanda suke gyara abun nan ɗin. Khalil shi ma yana bacci a gefenta, ido ya lumshe tare da buɗe idanuwansa a kanta da kuma jaririnsa. A hankali ya sunkuya ya sumbaci goshin Khalil ɗin, kana ya ɗago yana kallon jaririn da yake jin tamkar jinin jikinsa. A hankali ya daɗa motsawa inda take. Ya haye gado ya kwanta a bayanta, ya janyo ta sosai ya haɗe ta da ƙirjinsa. Ya zura hannu a cikin rigarta, wani irin lumshe idanuwa ya jin ababen ƙirjin cikin hannunsa wanda suka daɗa ƙara girma da cika. A hankali yake shafa su yana daɗa narkewa a jikinsu. Cikin bacci take jin ana lalumar ta, hankalinta a hankali ta buɗe idanuwa. Da sauri ta yunkura tana ƙoƙarin miƙewa, ya maida ita da sauri tare da haɗe bakin su ya shiga kissing ɗinta ta ko'ina sosai. Da ka ga yadda yake tsotsar bakin nata zaka san yayi missing ɗin abun sosai ba kaɗan ba. Da ƙyar ta janye bakinta ta miƙe zaune tana bin sa da wani irin shegen kallo. Fuska ta ɓata sosai ta ce, me haka? Bana son irin wannan wulaƙancin. Miƙewa yayi tare da kuma janyo ta ya rungumo ta tsam a jikinsa, bai sake ta ba bai kuma yi mata wani abu ba. Sai hannunsa da ya cusa a cikin suman kanta yana daɗa shafa shi a hankali a hankali yake sauke numfashi. Sun kai tsawon mintuna 3 haka, kana a hankali ya soma magana. Yau zan yi tafiya, an jima kaɗan zan bar ƙasar nan. Ki kula min da ɗana gudan jini na, ina son sa fiye da tunanin mai tunani. Da sauri ta fisge jikinta tana faɗin, ɗauke shi ku tafi yanzu ma.
Incoming voice call from Nana.
Yau zan yi tafiya, an jima kaɗan zan bar ƙasar nan. Ki kula min da ɗana gudan jini na, ina son sa fiye da tunanin mai tunani. Ai da sauri ta fisge jikinta tana faɗin, ɗauke shi ku tafi, na rantse idan baka ɗauke shi ba ni kuma ba zan taɓa kulawa da shi ba. Ido ya ɗan zuba mata kana ya ce, ɗan naki? Ɗanka dai ba nawa ba. Ta ƙarashe magana tana murguɗa masa baki. Ta ci gaba da faɗin, zai fi maka ka ɗauki abunka, idan kuma ba haka ba to zan kai shi duk inda na ga dama na ajiye shi, ka dawo ka samu abunka ka ɗauka a can. Da ƙarfi ya fisgo ta ta dawo jikinsa ya matse ta sosai cikin kakkausar murya ya ce, ɗan nawa za ki kai duk inda kika ga dama? Wallahi idan kika sake wani abu ya samu ɗana ko? Ya girgiza kai tare da taunar lips ɗinsa. Sai kuma a hankali ya sassauta riƙon da ya mata tare da sassauta muryarsa. Ɗana, ki raina min shi da jinina da jinin jikinki. Da ƙarfi ta shiga tutture tana faɗin, ba na son jinin naka, na rantse sai na je an cire jininka a jikina ma. Ba zan taɓa yin rayuwa da jininka a jikina ba. Ido ya zuba mata sai kuma ya tsinci kansa da sakin murmushin gefen baki kana ya ce, to ai jini na gaba ɗaya shine a jikinki, sai dai ma in zaki cire jininki gabaki ɗaya, dan naki jinin bashi da yawa, nawa ne mai yawa a jikinki. Sake ta yi kana ya miƙe ya sauka kan gado har a lokacin fuskarsa ɗauke da murmushin nan. Ya dubi agogon hannunsa sannan ya ce, da jini na zaki raina min ɗana, zaki raini ɗana. Idan kuma ba haka ba to ki je a cire min kayana a maido min da abuna, ni zan raini ɗana da kaina. Yana gama faɗin haka ya sumbaci goshin ɗan nasa kana nufi ƙofa da ɗan sauri, da alama dai ma sauri yake kamar ana jiran shi jirgi zai tashi. Daga murya tai tana faɗin, ka tsaya yanzun nan ma zan sa a cire maka abunka. Dama waye ce ka ba da jinin naka a saka min? Idan da ina cikin hayyacina lokacin da ba wallahi ba abun da zai sa a sa min jininka. Bai kuma bi ta kanta ba yayi waje abunsa da sauri.
Da sauri ta bi bayansa tana ci gaba da faɗin, ka tsaya kafin ma ka tafi ka karɓi kayanka, dan yau jininka ba zai kuma kwana a jikina ba kamar yadda ɗanka ma ba zai kuma kwana a gefena ba, bare har ma kai tunanin ma zan bashi wani abu daga jikina. Da sauri ya fice a falon bayan ma yayi wa Hajja Umma sallama. Za ta rufa masa baya da sauri Anti Rashida ta fito tare da faɗin, ke dalla tsaya binsa zaki har waje da wannan shiriri tattaki, ko ma ɗaki dalla mu je. Ta nuna mata hanya da hannu. Anti ya tsaya ya karɓi jininsa, bana son jinin nasa a jikina, ya kuma zo ya ɗauki ɗansa. Hajja Umma ta ce yau na ga iya shege, lokacin da kike kwance kamar ma mushe ya taimake ki ya ba da jininsa aka saka miki, yanzu kike wani magana? Shine yanzu dan kin ma miƙe kin zama mutum, bari ma ki saka masa da tsiya ko? Mama da ke fitowa daga ɗaki tana faɗin, wai ni kam kan yarinyar nan ɗaya kuwa, wai me ke damun ki ne? Mama shi ya ce idan na haifi ɗan shi fa na bashi kayan shi fa, yanzu ma ya ce wai na biya shi jinin jikin shi da aka ɗiba, ya tsaya kuma mu je asibiti a cire masa kayansa, bana so a cire a jikina ne. Murmushi Anti Rashida ta yi kana ta riƙo hannuwan ta ce to taho mu je. Ta janyo ta suka koma cikin ɗakin. A bakin gado suka zauna, Sidira sai cika take tana batsewa. Anti Rashida ta girgiza kai kana ta kira sunanta. Sidira, ki natsu ki san ma me kike yi. Kin taɓa ganin an saka jini kuma an cire a jikin mai buƙata? Har idan aka cire jinin Isman a jikinki, to kuwa ke da rayuwa sai ikon Allah. Sannan Isman ba zai taɓa so hakan ta kasance ba, dan na hango ɗimbin kula da nuna damuwa a kanki a gare shi. Da wani abun da shi kanshi ya kasa tantance menene shi. Isman ya damu da ke, please kada ki buɗe masa da yawa, kin ji? Faɗan kuma ki maida masa da jinin sa ma faɗa ne kawai ya faɗa dan raha, dan ma baki ga ma yadda ma ya ruɗe da aka ce baki da jini ba. Duk na ƙarya ne anti. Anti Allah zai iya yin komai dan ma cimma burinsa. Haka dai kika ce Sidira, amma tabbas ya damu akan ki sosai. Da a ce idanuwanki biyu a lokacin da yake hauka yake nuna damuwansa akan ki, da kin gane abin da nake faɗi gaskiya ne. Kawai ta ce tana miƙewa kan gado ta kwanta abunta. Da daddare bayan ta yi shirin bacci ta kwanta, kira ya shigo wayarta dan da mamaki take bin wayar da kallo, ganin bidiyo call ne da kuma ma lambar ƙasar waje ake kiranta. Bata ɗaga ba, bata share ba. Ta bar wayan da ta dinga yin ringi har ma ya kace akan kuma aka ƙara biyo kira. Yanzu ma kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗaga. Tana son ganin waye ya matsa mata da kira haka. Ido ta waro cikin wayar ganin sa kwance akan wata lafiyayyar gado rufe a cikin blanket. Dan gajeren tsaki ta ja tana ƙoƙarin kashe wayar. Yayi saurin cewa ina Khalil? Idan ka matsu da sanin wani hali yake ciki sai ka zo ka ɗauke shi. Ta murguɗa masa baki tare da katse kiran. Ya kuma kira har sau biyar ta ƙi ɗagawa. Bayan shigowar kira na shida shi kuma message ya biyo baya. Kin buɗe saƙon ta ta tura wayar ƙarƙashin filo ta gyara kwanciyar ta hankalin ta kwance tare da yin addu'a ta shafa wa Khalil kana ita ma ta shafa. Washe gari da asuba kiran sai tashe ta, zaro wayar ta kashe gaba ɗaya ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da baccin ta hankalin ta kwance. Satin Isman guda da tafiya ko da yaushe kiran wayar ta yake ba ta ɗagawa, wani lokacin ta katse kiran, wani lokacin kuma ta bar shi ta ringin. Ranar da ya dawo kuwa ko gida ma bai wuce ba ya zarce Zaria. Tsarabar kaya niki-niki ya kawo wa Khalil, ko inda yake bata kalla ba bare kuma kayansa. Tana daga can gefe tana daddana wayar ta hankalinta kwance. Anti Rashida da Hajja Umma ne suke tare kuma suka san da kayan, suna nuna yabawa da kyau da tsarin kayan ba kaɗan ba. Yana rungume da Khalil bayan ya cire masa kayan da ke jikinsa ya saka masa ɗaya daga cikin kayan da aka lodo masa. Anti Rashida tana cikin cicciro kayayyaki da ke shaƙi a cikin jaka. Ta yi arba da wasu arnan dogayen riguna daga jerun wasu masu gidan Breza da tsirin hannu, ga sunan dai iri da kala daban-daban masu shegen kyau da tsari. Ganin da alama dai ta gama ciro kayan Khalil sai ta bar sauran ta gyara musu zama kawai dai tana jinjina kai. Domin wannan kayan iya na Khalil abun ya bata mamaki, a sai can ƙasa kayan uwar Khalil ne ba Khalil ba. Ganin kallon da Anti Rashida take mata ta san so take ta mata magana, sai ta yi saurin miƙewa ta bar falon tana yamutsa fuska. Bayan ta bi da kallo har ta kule ta bara ta koma ɗakin. Shiganta ɗaki bai fi da mintuna 5 ba Khalil ya soma kuka wi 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 irin kuka na jarirai. Duk ya bi ya ruɗa su sai nan da nan yake da shi ya rungume shi a jikinsa yana ta jijjiga jikin shi. Kai Usman, kai shi wa uwansa ta bashi nono. Cewar Hajja Umma tana duban shi. Aiko da sauri ya miƙe nufi ɗakin. Tana zaune bakin gado tana buga game a wayar ta ya ƙaraso da ɗan sauri yana ƙoƙarin sauke shi akan kafaɗarta. Ta yi saurin matsowa gefe tare da faɗin, ya haka, kada ka sake ka ɗaura min shi kan ƙafana malam. Ke, yunwa fa yake ji, baki ci kukan da yake ba ne? Ki bashi ya sha don Allah. Ya ƙarasa magana yana kuma ƙoƙarin ɗaura shi akan kafaɗarta, akan ƙafarta.
Ta miƙe da sauri tare da watsa masa wani kallo, sannan ta ce, "Ba zan bashi ba, in ka damu ka ɗauki kayanka ka tafi da abunka." A hargitse shiga faɗin, "Ke ba kya da imani ne? Yaro kamar wannan ki duba ki ga yadda yake kuka, ko ɗigon tausayinsa babu a ranki? Ki karɓe shi dan Allah ki bashi nono." "Malam, ka daina cika min kunne, ka ɗau ɗanka ka fita, ba zan bashi ba. Bacci ma zan yi." Ta yi magana tare da haɗa girar sama da ta ƙasa, kana ta ja tsaki ta koma ta kwanta gefen gado tana ci gaba da jan tsaki akai-akai. Ido ya zuba mata, kana ya juya ya rungumo da yaron har ma ya kai bakin ƙofa, sai kuma ya juyo ya tako gaban ta hankali ya furta, "Nawa za a biya ki shayar da shi?" Wani kallon sama da ƙasa ta yi masa, kana ta ce, "Wai kai a lissafin kuɗi yana iya siyan komai ne? Baka da wannan kuɗin. Ba a kuma yi mai kuɗin da zai iya siyan wani abu a jikina ba, sai dai in zai ci na Allah ya isa." Ido ya rumtse kana ya buɗe su a kanta sannan ya ce, "Ba zai sha na Allah ya isa ba, haƙƙinsa kaɗai zaki bashi. Ki ji tsoron Allah kada haƙƙin yaron nan ya kama ki." "Ashe dai ka san Allah? To ya Allah da kansa ma ya ce bai wajabta a gare ni na shayar da shi ba. Dan haka ba zan shayar da shi ba. Dan Allah malam, ka daina cika min kunne, ka ɗauki ɗanka kawai ka san inda dare ya muku kai da ɗan naka, ka ji ko? Haba dan Allah, ka bi ka ishe ni, ka sa ni a gaba sai maganganu kake faɗa min, har kai zaka ce min wani Allah ya ce? An ce maka daman yana da haƙƙin da dole sai na shayar da shi ne? Kai da zaka iya rainon yaro sai ka je, me ma na tsayewa kana cika min kunne? Dan Allah ka je, na gaji da nana ta kalma ɗaya, ba zan shayar da shi ba. Ko ana dole ne? Haba da Allah." Ta miƙe ta fice a ɗakin tana kuma jan gajeren tsaki. Ɗakin Hajja Umma ta shige tana yin kwanciyarta. Shiru yayi idanuwansa akan Khalil da yake ta jijjiga shi, zuwa yanzu yayi shiru yana ta lumshe idanuwa da alama ma bacci zai yi. A hankali ya zauna a bakin gado yana daɗa jijjiga shi, ai kuwa ba jimawa bacci ya ɗauke shi. A hankali shimfiɗa shi yana bin yaron da kallo. Ya kai tsawon minti 10 tsaye a kansa yana sakawa yana kwancewa a zuciyarsa. Kana ya ja ƙafafuwansa ya fito. Ko da ya fita shiga motarsa, zama ya a cikin mota ya yi shiru, zuwa can kuma ya ja mota ya yi gaba. Sai da ta ji fitarsa kafin nan ta miƙe ta nufi ta fito. Hajja Umma ta buɗe baki ganin ta ta fito daga ɗakinta. Ta wuce ɗakin da take ciki ta leƙa ta ga Khalil kwance na bacci. Dan rainin hankali. Me yasa baka ɗauke shi ka tafi da shi ɗin ba? Ta yi ƙofa ta juya ta dawo falo inda Hajja Umma take zaune. "Wai ke dama ba kya jin ɗakin mijinki ya je? Dama ba kya cikin ɗakin mijinki ya je ta jiran ki har ma ya tafi?" Baki ta taɓe ta ce, "Allah ya tsare hanya." Ta ci gaba da danne-dannen wayar ta hankalinta kwance. Da daddare tana kwance kiran Ummi ya shigo wayarta, bayan sun gaisa ta ce, "Ina mai gidan? Yana lafiya dai ko? Ya rikicin dare? An rage ko yana nan?" Murmushi ta ce, "Da sauƙi kam, an rage ba sosai ba." Dariya Ummi ta tana jin son jikar nata tana cewa, "Sidira, har yanzu maman bai kawo ruwa ba ko?" Kai ta sunkuya kamar ma tana gabanta cike da jin kunya, a hankali ta ce, "Ya kawo. Usman ya ce wai ba kya bashi mama. Me yasa Sidira? Ko yana ciwo ne?" "Sai a hankali dama zai daina zafi idan ya ci gaba da shi a hankali, insha Allahu zaki ji ya daina zafi, kin ji? Daga baya zaki daina jin wannan zafin kwata-kwata ma babu ko kaɗan." Kai ta kuma sun koyarwa ƙasa tana wasa da ƴan yatsunta, a hankali ta kuma furta, "Ina bashi." "To shikenan, a shafa min kan mai gidan. Wai ina jiran cefane gobe ko? A sanar da shi." Murmushi tai tana shirin katse kiran ta jiyo maganar Ummi tana faɗin, "Ka ce ba ta bashi nono, gashi ta ce tana bashi. Idan ka raina shayar da shi da take to ka karɓi ɗanka ka kai shi inda ma kake ganin ma za a shayar maka da shi yadda kake so." Katse kiran ta yi ta aje wayar a gefe ta gyara kwanciyarta. A ɓangaren su Ummi ko Ummi ci gaba ta yi da faɗin, "Wani irin shayar da shi kake so ta dinga yi duk wanda take yi mishi? Ummi bata bashi, na tabbata bata bashi. Yaron nan haka zai ta kuka ta hana shi. Ni kawai dai ta dawo gida ta riƙa bashi a gabana yana sha ina gani." "Ba za ta dawo gidan ba yanzu, tun kan ma sai 40 ma kan ba zai yiwu ba. Yauwa ba kan ka farau ba. Idan ka ga gazawar ta ka je ka ɗauki ɗan naka, na ce ka kai shi inda za a shayar maka da shi yadda kake so, ka ji ko?" Da sauri ya ɗago ya dubi Ummi. "Ummi, wai kina faɗin haka na kai shi ma ya sha nonon wata matar kenan? Tunda ba za ka iya haƙuri ba ba? Tunda ba za ka iya haƙuri da irin nonon da ake bashi ba, sai ka kai shi ya sha na wata matar. Ka raina abin da take masa. Mafitar ka kenan shine ka kai ma wata." Miƙewa yana faɗin, "Dole za ta dawo gidana a gabana ta shayar min da ɗana." Ya rufe ƙofa, Ummi ta bi shi da kallo tana girgiza kai. Yana zama a mota ya kirawo lambar Sidra. Ko da kiran ya shigo wayarta bata ƙi ɗagawa ba. Wannan karon dan dama ta tsammaci haka. Ta kara wayar a kunnenta ba tare da ta yi masa magana ba. "Kika ce kina bashi nono? Me yasa zaki yi ƙarya bayan kin san ma ba kya bashi?" "Bana bashi kuma ba zan bashi ba, ka ji ko?" Tana faɗin haka ta kashe wayar ɓur. Noshin steering motar sai kana ya figi mota da mugun gudu ya bar gidan.
Washe gari da ya je Zaria, tun da ta ji isowarsa ta shige ɗaki. Hajja Umma ma ta rufe idanuwanta kamar mai yin bacci. Tana jin Anti Rashida ta zo, ta yi ta tashinta, wai ta tashi ta zo ga mijinta. Ta yi lamo kamar mai baccin gaske. Haka ta gaji ta fita ta bata tana faɗin ta yi bacci. Ta yi baccinta. Sidira ko daga baccin ƙarya nan ta gaske ɗauke ta, domin dama a lokacin baccin ƙarya ta ƙirƙira, amma daga haka bacci na gaske ya awon gaba da ita. Ta jima kuwa tana baccin, mama ta shigo riƙe da Khalil, ta shiga bubbuga ta tana faɗin, "Ke Sidira, tashi dalla, baccin nan ya isa ka." Karɓan shi ta tun ɗazun da yake ta kuka. Mama ta kwantar da shi a gabanta tana ci gaba da faɗin, "Ki bashi nono, ki tashi ki shirya, an jima Usman na zuwa za ku koma. Gashi can na sa Rashida ta shirya muku kaya. Da ita za ku tafi, idan kuka yi 40 sai ta dawo." Wani irin zabura ta yi ta ce, "Mama, wai gidansa zan koma? Ni Allah babu inda zani. Allah mama, kar ki ce na tafi, idan ɗansa ne ma ya ɗauki abunsa, ni ba zan koma gidansa ba." Fuska mama ta ɗaure ta mau, kana ta ce, "Umarni ne ba shawara ba, idan har ma na isa da ke, ki tashi ki shirya, yau za ki koma gidanki." Tana kaiwa nan ta juya ta fice a ɗakin. Sidira ji ta yi kamar ma ta yi kurma ihu ganin Hajja Umma ta shigo. Da sauri ta miƙe ta riƙo hannuwanta tana faɗin, "Dan Allah Hajja Umma, ki ce wa mama ta bar ni a nan, ni ba na son komawa gidansa, ni ba zan koma ba." Hajja Umma ta janye hannuwanta tana faɗin, "Dole ki koma, ni yanzu baki ganni ma zaune gidan nawa mijin ba ne? Duk da baya raye bai sa na tattara na koma gidanmu ba. Bani da gidan da ya wuce nan. Ita kanta mamar taki ba don mutuwa ba da yanzu tana gidan mahaifinki. Ai yayi ƙoƙari ma da ya barki ma har war haka ma a gidan nan. Kina ji da cikin gari garin Kaduna kika haihu, zaki zo nan ne? Ai sai dai a bi ki can gidan naki, a yi miki wankan a can ko? Mu mun isa ma mu hana ki koma gidan mijinki ya buƙaci ki koma? Yanzu Hajja Umma, dan ya buƙaci na koma shikenan sai kuma ku yadda zan koma? Idan ba mu yadda ba to ya za mu yi? Ya fi mu iko da ke. To mu ma za mu yi yadda aka saba. Satin ku 3 a gida ai ma yayi ƙoƙari. Da wani ne daga asibiti sai dai ya ce a wuce da ke gidansa. Shi ya barki a nan shine zaki kawo ma mutane tsiya ba ko?" Baki ta turo gaba ta fita riƙe da Khalil. Ko da ta koma ɗakin da take kwana a ciki, ta iske Anti Rashida ta gama shirya musu kayansu, ta tattara ta komai. Zama ta yi bakin gado ta ma rasa ma me za ta yi. Ba ta da mafita, dole kenan ta tafi. Wayyo Allah, shin mama za ta fahimce ta ne ko ba za ta fahimce ta ba? Ita san fa ba ta ƙaunar kuma buɗe ido ta ƙara ganin ta a gidan Esman. Tsayuwar motarsa da ta cikin gidan ne ya kuma jagula mata lissafi. Anti Rashida ce ta shigo tana faɗin, "Ɗauko mayafinki, bari ma na kai wannan kayan mota." Tana zaune har ta gama kwashe kaya. Mama ce ta shigo, ganin ta zaune yasa ta faɗin, "Tashi ku tafi, ba za a zauna jiran ki ba." Anti Rashida ta ɗauki Khalil ta miƙe baki a cune ta ɗau gyalenta ta saka. Mama ta saka ta a gaba har gurin mota, ta buɗe mata ta shiga, kana ta maida murfin mota ta rufe tana faɗin, "Allah ya tsare ya kiyaye hanya." Isman da ke zaune a cikin mota ya amsa da amin. Anti Rashida ta zaga ta zauna ɗaya gefen, ya ja mota suka bar gidan. Bayansa ta yi ta aika wa harara tana jan gajeren tsaki. Sai da Anti Rashida ta harare ta kafin ta daina juyar da kanta kawai gefe ta yi ta daina wannan tsakin. Amma ji take yin akwai wani mataki da za ta ɗauka fiye da tsaki, to za ta ɗauka. Ko da ta iso ta yi mamakin ganin an canza komai na gidan, hatta kayan cikin bedroom ɗinta. Anti Rashida sai zuzuta kyan da gidan ya ƙara take. Ita ko bathroom ta wuce ta yi wanka ta fito. Ko da ta fito Anti Rashida ba ta ɗaki, Khalil ma kuwa baya nan, dan tun isowarsu ma ya karɓe shi da shi ya haura sama. Anti Rashida kuwa kicin ta shiga ta girka musu abinci, ta saka masa nasa a dining, nasu kuma ta kawo musu ɗaki. Khalil ya jima sosai a gurin, sai da ma ya fara kuka kafin ya dawo da shi. Ita ɗaya ce a ɗakin Anti Rashida na ɗayan ɗakin da ke kusa da nata. Dan ta ce ita ba za ta zauna a ɗakin ba. Tana zaune tana ɗan danne-dannen waya ya ƙaraso ya zauna gefenta. Bata ko ɗago ta kalle shi ba, ta ci gaba da danna wayar ta hankalinta kwance. Ya yi bacci ya tashi yana kuka a bashi nono. Ɗan ɗagowa ta yi ta dube shi, kana ta maida idanuwanta kan waya sannan ta ce, "Baka samo mai raunin ba ne? Kana tunanin ka sa na dawo zan yi maka renonsa ne?" Ta wani girgiza kai tare da ci gaba da faɗin, Na ɗan wani lokaci ne zan tafi. Zai fi maka ka samo mai renon ɗanka, ka samo mai rena maka ɗanka. Dan ni ba zama ba zai zame mini ba zama ne ya kawo ni gidan nan ba. Ballantana har kai tunanin cewa zan yi maka reno. Shimfiɗa yaron yayi, kana ya miƙe yana ƙoƙarin riƙo ta yana faɗin, "Za ki bashi nono, don Allah zo ki bashi nono. Ba za ki bashi ba? Babu wata ƙazamar da za ta bashi nono, ke za ki bashi. Yawwa, ba wata ƙazamar da za ta bashi nono." Da sauri ta matsa gefe tana faɗin, "Allah ko?
To ai sai ka sa na bashi mu gani ko? Da ƙarfi ya fisgo ta ta faɗo jikinsa, ya matse ta sosai a jikinsa har sai da ma ta saki ɗan ƙaramin ƙara. Ya cusa fuskarsa a gefen wuyanta yana shunshunar ƙamshinta yana ɗan jan numfashi, kana ya ce, "Kina mancewa da cewa ke kika haife shi ko?" Ido ta lumshe jin yadda ya wani laso wuyanta da harshensa, sai kuma ta yi saurin buɗe idanuwa jin ya sauke hannuwansa akan bayanta yana ƙoƙarin zuge zip ɗin rigar mama. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.